Malam Aminu Daurawa, Allah ya sa saƙo na ya ji maka. Wannan abin kayi sakin layi babba, kuma ka je har garin kafirtawa. Ilimin ka ya kasa, kayi kaɗan akan wannan ɓangaren. Ka yi haƙuri tare da dukkan girmamawa. Abin da ka faɗa rashin ilimi ne, rashin bincike ne, rashin sanin haƙiƙanin mashigan ilimin addini da mafitansa. Wallahi abin takaici. Me zai tabbatar a biyo ni yanzu? Ya yi magana guda biyu. Magana ta farko, ya ce wani ya ce masa me matsalar Salatul Fatihi, ya ce shi ma ya iya ta, ya karanta masa, ya ce lafazin Salatul Fatihi babu laifi a cikinta. Ya ce amma illolin guda biyu ne. Illa na farko da aka ce wahayinta aka yi, gaskiya ne, gaskiya ne, Salatul Fatihi an ka mala'ika ne ya kawo ta, amma ba a ce wahayi ba, kamar yadda ga Jawahirul Ma'ani yanzu zan karanta, za ku ji magana. Ga Jawahirul Ma'ani. Kun san mu sai mun buɗe, sai mun tabbatar. Mutum ya faɗa abu sai mun tabbatar. A Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayin Salatul Fatihi aka yi ba. Abinda aka ce, an ce mala'ika ne ya kawo ta a takarda na ciki. To kuma bai zama sharaɗi ba dan mala'ika ya kawo abu wannan abin ya zama wahayi. Tare da fa ba gudun wahayin muke yi ba, wahayi ana yi, eh ana yi. Zaka ji yanzu daga baki, daga karatu, ba daga waje na ba wallahi, daga bakin malamai, daga bakin malamai zan tabbatar maka, daga littattafan gidanka ana wahayi tsaf, har yau har gobe ana iya yi. Da aka zo a ce abu an yi wahayinsa, ana yi. Ka arnanta ni, ka arnantar da malaman ka karan kaf. Don haka mala'ika gata yan uwa, wannan kadiya ta farko kenan, wahayi cewa in Salatul Fatiha ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayi ba, an dai ce mala'ika ne ya kawo, amma ba a ce wahayi ba. Bai kuma zama sharaɗi dan mala'ika ya kawo abu ba wannan abin ya zama na wahayi, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu ne yanzu za su tabbatar mana tsakaninmu da ku. Alfaisal Alfarik, ka daina yaudaran kanka. Ba suna ce maka alkitabu was sunna ba? To zo ka ji, ni zan maka bayani da alkitabu was sunna da maganganun malamai da maganan Ibnu Taymiyya da maganan Ibnu al-Qayyim. Kaga dama ka yarda, kaga dama kar ka yarda, amma ba a isa a ture abin da muka faɗa ba. Mutum ko shi ne turau dan tsiya bi isa ba. Da haka yan uwa, ga wannan magana. Maganarsa ta ɗaya kenan, cewan an yi wahayinta. Ya ce dalili na biyu kuma an ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani so 6,000. Haka bai faɗa, an ce Salatul Fatihi. To kun ga ya dawo da ƙadiyyar da muke kai kenan, yadda muka take musu birki, muka ce a kawo yadda aka ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani so 6, 6,000. A kawo tafi, kalman tafi, a fudalu ko ta fudulu, a kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani. Babu. Da aka Malam Aminu Daurawa, ƙarya kai, tare da dukkan girmamawa, ƙarya kai. Babu kalman afdalu ko tafdulu, Salatul Fatihi ta fi Qur'ani sau 6,000. Babu wannan a cikin Jawahirul Ma'ani. In akwai, muna bara, muna daɗa jaddadawa, wanda ya isa ya kawo mana. Mu abin da muka sani a cikin Alqur'ani, a cikin Jawahirul Ma'ani, ta'adilu min alqur'ani 6000 marra. Wannan abin da muka sani kenan. Amma kalman tafdulul Qur'ana 6000 marra ko afdalu min alqur'ani 6000 marra, daga nan har Saudiya a tambayo su, Jami'atul Islamiyya, inda wanda zai iya fito mana da wannan kadiyar a cikin Jawahirul Ma'ani ya fito da ita. Ba haushi zaka ji ban akwai ka kawo. Sannan abu na biyu, Malam Aminu Daurawa in.